Kamar ya salamu alaikum.
Auta, kai ne uba ga Ramadan Garba Ramadan. Ga ajo an sa masa a ɓanɓarewa, ya sa masa ajo. Bayan an masa ajo a Gwagwalada, an masa ajo a jihar Kano, aka je Gawan Batura aka yi masa ajo. Ga nan jihar Nasarawa ma gidan damben Idris Ɓanɓarewa sun sa masa ajo. Ya kuka kalli wannan ajo a matsayin da Ramadan yake ciki yanzu?
Gaskiya ne, wannan farin ciki muke yi, bakin farin ciki wanda ba ma iyaka. Inda kaga dai Ramadan da yaushe Ramadan ya zo Maraba a ce yayi dambe ko ba ka ba. Aka yi mai ajo, kaga ga ma Ramadan ba zuwa ke dambe ba suka sami ajo. Kuma Kano wannan gidan shi ne Kano, an yi mai, an yi mai, an yi mai, ko ba ka ba, an saba mai dama gida ne nan, ko ba ka ba. Kuma kaga nan Maraba Umar ya ce zai taimaka yaran saboda kaga abokin shi ya zo. Yanzu haka ga auren Ramadan sauran kwana 14. A kawo za a yi ɗaurin auren Ramadan, kuma za a mai ajo ranar Lahadi a nan Maraba. Insha Allah muna gayyata 'yan dambe da 'yan kallo kudu da arewa zuwa gurin haɗa. Duk wanda yake da damar zuwa, Allah ya kawo shi lafiya.
Ramadan dai mun san yayi dambe, kuma Ramadan yanzu ko da ma ba aure yana da buƙatar taimako. Ku a ɓangaren ku, ku iyayen kamar uba ne a wajen Ramadan Auta. Wani irin shirye-shirye kuke shirya wa Ramadan a wannan ajo nasa, musamman dai ɓangaren dambe, musamman ɓangaren ka, wani irin shiri kake wa kai wa wannan?
Ai kana ji na Aliko, da 'yan damben kudu da 'yan damben arewa da 'yan damben gurmaɗa. Wallahi duk wanda muka kira a waya ko duk wanda ya ga wannan firar, ko ba ni magana na ba, in dai aka gani suka ji an ce Ramadan za a yi wa ajo a Maraba, wallahi za su zo. Akwai wanda ko ba kira shi ba saboda dalilin Ramadan din zai zo a arewa, a kuɗin, a gurmaɗa. Kuma yana da mutane da dama, yana da 'yan kallo kudu da arewa zuwa gurmaɗa. Shi bai Ramadan ko ba ga Ramadan majigi ne, ana son yi sosai har yau har gobe. Kaga Ramadan yanzu ba dan bai ke ba, ko ba ga, amma wallahi kuma masoyan shi karuwa suke yi. Kaji ana cewa kanwa da Hausa kana zuba tana zuba, tana ana ƙara kuɗi, tana ƙara kuɗi. To Ramadan kenan.
Ramadan yana da masoya kamar yadda na faɗa da farko. Kai ma ɓangaren ka akwai kai ɓangaren masoyanka.
Gaskiya akwai.
Wanne gayyata za ka yi wa ɓangaren masoyanka?
Masoyan Namu ɗaya ne, duk mai ƙaunar Ramadan da ya gaba ya ƙaunata, mai ƙaunata za ka ga yana ƙaunar yaran, ko ba gaba. Inda duk ɗaya ne, duk gida ɗaya muka fito.
Wanne gayyata za ka yi musu, musamman dai irin masu gidaje haka?
Muna gayyata kowa da kowa. A yanzu haka daga cikin abu daga cikin gari muke, mun yi gayyata. Yan garin mu duk na gayyace su, kuma sun ce za su zo kwansu da kwarkwata, wallahi kafa ta kafa su za su zo, wallahi kuma na yadda za su zo.
Akwai irin su Alasan, irin su Ayi Kullum, irin su Bahagon Autan Mamman, irin su Junior Ramadan, irin su Autan Mamman, irin su Aike.
Autan Mamman, Junior Ramadan, Sha'aike, Dan Buci, Jamsa Autan Dan Banza.
Nan da ya ga gurma akwai abokan duka.
Dan daba na dan daba na ma Kaga dan daba na ma ɗayan babban yana hanya da su. Su dan daba din su Najib, su waye kai, su yan damba ma dai wanda bai ji sunan ba, wallahi Allah abin ne bai zama zuciya ko ka san yan damba ka kira wani ko kuma ka sa wani aiki a gari bai mutum ya ga sunan ba zai ce kaza kaza. To ba haka ba ne ba, wani lokacin ka zama tana zo kuma ba bakin da baya mantuwa, duk bakin da baya kuskure an ce mai ne. To ba haka ba, to Allah ya haƙuri. Muna gayyata kowa da kowa, yan damba kudu da arewa da kudu maɗa, duk wanda Allah ya ba dama muna gayyata shi ajan Ramadan Garba Ramadan ranar Lahadi insha Allah rabbi mai Minister of Defense.
To mun gode ya Auta.
Yawa, barkan garwa da ɗan jarida.
Shagon da Asibi ɗan damba ne ka na ɓangaren Gurmaɗa. Mun san 'yan damba duk inda suke suna da kishin 'yan uwansu. Gaban nan dai ta dambe ana yin ta ne kawai a fili. Daga lokacin da aka ce gashi kun fito waje, kuna ɗauka kanku kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Duk inda aka taɓa wani ɗan damba za ku ga sai inda ranku ya sai yanda ƙarfin ku ya ƙare.
Gaskiya ne.
Gashi za a yi wa Ramadan ajo a wannan gidan damben, kai Gurmaɗa da shi Jamus ne, me kuka shirya?
To, assalamu alaikum. Jamus, Gurmaɗa, Kudu, ina ma kowa fatan alkhairi. To, ajo ne, ajo na ɗan uwanmu ne. Ajo ne na Jamus, don hakan ga da Jamus nake ni, dan mu Gurmaɗa gaskiya mu muna da namu bakin gwargwado, ko ba gaskiya ba. To, ni da Jamus nake, a yi kara, ko ba gaskiya ba. Ya kamata a yi kara, ko ba gaskiya ba.
Wanne damba kake da shirin yi a wannan rana?
To duk dai da wanda ta haɗa za
Akwai su Dogon Messi suna hanya, akwai su Ayi Kullun suna hanya, akwai su Bahagon Ramadan suna hanya, akwai su Ayi Kullun suna hanya. Wanne dambe kake so kaga in ta zo ta haɗa ka da shi, ko da na kyauta ne, ba ma na kuɗi ba ma na gasa ba?
To, ina son ko Dogon Messi ko Ayi Kullum ko kuma Bahagon Ramadan, duk wanda dai ta haɗa da.
Kun taɓa dambe?
Dogon Messi.
Dukkan su waɗanda ka lissafa ɗin mutum, akwai wanda kuka taɓa dambe da shi?
Dukkan mun taɓa dambe da su.
Akwai wanda ka taɓa bugiya?
Na buge Bahagon Ramadan, na buge Ayi Kullum. Dogon Messi ne kawai ban taɓa bugewa ba gaskiya.
Yanzu in Dogon Messi ya shigo yau, gobe za ka iya dambe ta haɗa?
Sosai, da gudu ma. Sosai in ya shigo
Wanne fata kake da shi ga ƙungiyoyi, musamman in irin wannan larura ta samu mutum, wajen taimaka masa?
To, ƙungiya ina ma kowa, ina gaida kowa dai, ban ƙyale kowa ba 'yan ƙungiya. To, in wannan irin ta same mu, mu 'Yan dambe ya kamata a taimaka mana, a duba mana, ko ba gaskiya ba? Saboda shi yanzu gama yana da rauni a hannu. Ka gani ma can kwanakin baya na samu rauni. Yanzu ga kusan shekara ɗaya ma aka magana. Na samu rauni amma ba kowa duk ya sani ba. In ba wannan fito da na yi ba. Sai dai aka gane ni ƙidin, amma dai an baji na lafiya ba lafiya babu wanda ya sani. An dai gane ni ƙidin. Ko ba gaskiya ba.
Da wasu sun ce ma wai Shagon Ɗan Asabe ya kama kabu kabu ya daina dambe.
A'a.
Haka aka ce.
A'a ka.
Haka din ne?
A'a ka.
To amma
Ni ina da rauni, na yi rauni ne a hannu Sokoto. Sokoto na yi rauni. Tambola ma ya bani.
To gida ka je kai jinya ko kuma dai?
Gida na je na yi jinya.
Aka samu lafiya.
Sosai.
To Tula, kai tsohon ɗan dambe ne. Ka yi dambe, ko dai ba za mu ce tsohon ɗan dambe ba, har yanzu in ta haɗa za a yi ko ba za a yi ba?
Za a yi mana.
Kai ba are ne.
Gaskiya ne.
Gashi an sa wa ɗan uwanku ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, Ramadan Garba Ramadan. Ya kuka ji wannan ajo, ganin cewa Ramadan zai aure kuma ga wata larura ta rashin dambe kamar da ta same shi?
Eh, gaskiya ne, muna jin daɗin abubuwan da ƙungiyar nan ba suke yi, kamar irin su Idris Ɓamɓarewa na ɗan nan ko bai da lafiya ko buƙatu ya tashi, ana zuwa a mai hidima na rayuwa, a taya shi hidiman gaban shi. Wannan abu ne mai kyau. Kuma in Allah ya yarda Ramadan Garba Ramadan yaro ne mai biyayya, yaro ne mai mutane. In Allah ya so ya yarda wannan damben za ta haɗa 'yan dambe da 'yan kallo, saboda yaron Allah ya mai da biyayya. In ɗan dambe ko ɗan kallo ka ji ya ce ma Ramadan bai da respect, to gaskiya ina ga har ga Allah ga Annabi ya wa Ramadan ƙazafi. Ba wani Ramadan wai wani wanda za ka zo ka ce kai ni kafin ka samu ɗan dambe ma kalar Ramadan, yaro mai respect mai biyayya, gaskiya samun shi aiki ne. Ba wai babu su ba, akwai su, ko ba haka ba? Amma yaron gaskiya in Allah ya so ya da baranta na biki ne na hidiman gaban shi, gashi kuma bai da lafiya. In Allah ya da wannan bikin zai haɗa mutane.
Tula, ku kuke maraban nan, kuma wanne irin shiri kuka yi wannan ajo nasa?
Eh, gaskiya shirin da aka yi wa ajon nan nashi, gaskiya 'yan nan ko ina za su zo. 'Yan nan za su zo daga Lagos, 'yan nan za su zo daga Sokoto, 'yan nan za su zo daga Katsina, 'yan nan kai ƙungiyoyin nan ma za su ba da gudunmawa na abubuwa. Saboda yaron yaro ne wanda bai da matsala, yanda na gaya ma, na ƙara gaya ma, yaro ne bai da matsala, kuma kowa yana yabawa da halin yaron. Balantana a ce ajo irin wannan, ai ko ƙungiya bata zo ba ta ba da gudunmawa, balantana akwai ƙungiyoyin damben da yawa za ka sun zo nan.
Akwai wato larurori da ke samun 'yan dambe a daidai lokacin da ɗan dambe yake lokaci ko wata larura ta same shi, musamman wani zai ga fitar hannu, wani kuma za ga wata larura ta same shi yana cikin gane sa dole ya bar damben. Akwai wani shiri da kuke ku na tsofaffin 'yan dambe wajen ku ga kun taimaka wa irin waɗannan masu larura, ko kuma haka nan dai kawai kara zube?
Gaskiya ne, kana ji na, wani abun ba kai ba, kaji Allah shi kaɗai ya san menene, saboda wani abun fa ya ba da ɗan adam fa, na rantse da Allah, ga mutum yana ganin kamar zai iya abun, sai ga kuma Allah ya hana shi. Kuma kaga irin wannan abun abu ne wanda zaka ce kana ganin wanda ya fi ka ya zo ya yi maganin abu bai yi ba, ina kai? Kaga ai wannan addu'a ne kawai. Kuma menene irin wannan abun za mu ce Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi, ko ba ka ba? Saboda menene lalura irin wannan ma gaskiya da sauƙi da a ce wani ciwo ne, ga 'yan nan da wasu jeji ne, wasu an jefe su, wasu menene, wani ciwon ma wanda zai hana ka zama ne ko zai hana ka tafiya. Amma gaskiya wannan na Ramadan Garba Ramadan, in Allah da zai samu lafiya, zan zai yi. Autan Mamman shekara nawa bai da lafiya? Autan Mamman ya jima bai da lafiya.
Kuma ya zo ya dawo damben.
Ba a taɓa tunanin Autan Mamman zai dawo dambe ba. Autan Mamman ya dawo dambe. Yana dambe. Ba inda bai je kuma shi a Ramadan, to ai Ramadan ai Allah ya sa da Ramadan yan kallo kudu da arewa da gurma da ba wanda zai wa Ramadan fata.
Shi ma kuna masa fatan haka Ramadan ɗin Kowa ya tsuke kwalarsa kenan.
A kowa ya tsuke kwalarsa dan mutu ai inda rayuwa inda rayuwa kar ka sake ka cire rai. Ita rayuwa kar ka sake ka cire rai.
Mun gode. Mun gode, Tula.
Na
Barka da warhaka, fatan kowa ya wuni lafiya.
Sabon Kosilaye, kai ɗan damben kudu ne, kuma mun san 'yan dambe dai kudu, arewa, gurmaɗa, gaban nan a cikin fili ake yin ta.
A fili ne ko da ma.
Yauwa, daga lokacin da aka ce an fito waje kuna zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya da an fito waje mu duk ɗaya ne, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma da an shiga filin nan yadda ka san Annabi da kahiri.
nan gaba take. Yanzu ga ajon za a yi wa Ramadan wannan sati. Me kuka shirya wa Ramadan domin fidda shi kunya A ɓangaren dambe.
Gaskiya mu a ɓangaren dambe, abin da za mu ce mun farin ciki kunya, mun tanadi damben da za mu yi mai damben da za mu yi ranar ajon shi. Za a yi dambe mai kyau insha Allah, kuma akwai 'yan dambe da tafi, musamman jama'a da kudawa ma duk suna nan. Mu kudawa muna nan, kuma jama'a da za su zo haka za a yi wasa mai kyau ranar nan ta ajon Ramadan insha Allah.
Wanne wasa kake ganin a ranar akwai su irin su ayi kullun, su Junior Ramadan, su Bahagon Ramadan, su Alasan, duk za su halarci wannan gidan damben?
A duk za su hallara gaskiya.
Wanne wasa kake ganin zai fi burge ka a wannan rana?
A wasan da za a yi akwai wasan mu da Alasan insha Allah ranar ajon Ko shi ko Junior Ramadan, Allah ya da cikin su zan yi dambe da guda ranar ajon Ramadan.
Dama ana yi ai sosai.
Kawai saboda murna ajon
Wannan me fatan ka ga wannan ajo?
Fatan da nake, Allah ya sa abin da zai samu ya amfane sa, kuma mu ma da muke yi, mu ma Allah sa ƙarshen mu ya zamto mai kyau, ko ba haka ba.
To muna godiya, Shagon Kursi.
Barka da Ali.
Dan Yalo, akwai ajo na Ramadan wanda za a yi wannan sati. A matsayinka na ɗan dambe, ɗan damben ma na ɓangaren Jamus. Ya ka kalli wannan ajo na Ramadan da za a yi masa?
Gaskiya ajo ne wanda za a yi, wanda ajo ne gaskiya wanda Ɓamɓarewa ya ce za a yi ma Ramadan, sabida na ga aure zai ko. To Ɓamɓarewa ne ya sa mai ajo sabida ya ɗan ba shi gudunmawan shi, shi ma ya rasa, ya ga to ba yanda zai ya ba shi gudunmawa sai ta wannan hanya. To ba abin da za mu ce wanda ya wuce 'yan kallo, kudu, arewa, gurmaɗa, muna gayyatan kowa da kowa. Da Allah muna gayyatan kowa da kowa, muna gayyatan kowa da kowa zuwa yi ma Ramadan kara.
Ɗan Yalo, ku ne 'yan dambe a wannan gidan. Wannan wasa kuke ganin za ku yi a wannan lokaci? Akwai 'yan dambe dai ga su nan kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Wanne wasa kuka shirya wa 'yan kallo ku a ƙashin kanku wanda za ku huce wa Ramadan haushi, ganin yanayin da Ramadan da yanzu ya zama abin tausayi?
Ramadan a dambe gaskiya mun gode Allah. Ramadan gaskiya inda ya zama, ba za a ce Ramadan ya zama abin tausayi ba game da dambe dai, alhamdulillah. Gaskiya dai Ramadan, alfarman manzon Allah, muna nan za mu jajirce alfarman manzon Allah, mu ba da gudunmawar mu iya bakin gwargwado, mu ga mun an yi dambe gida, Allah ya kawo masoya masu mai kara, alfarman manzon Allah, alfarman.
Akwai wani shiri da kuke da shi idan larura ta samu ɗan dambe ɗan uwanku, irin wannan larura ta samu Ramadan, ku dinga wani hoɓɓasa wajen taimaka masa lokaci bayan lokaci, ku da kuke lokaci?
Gaskiya ne wannan. In Allah ya kawo yanda za a yi, dole mu taimaka ma ɗan uwanmu, inda shi ne ya san ciwon mu lokacin da muke tare da shi. Kuma Ramadan gaskiya lokacin da yana wasa ma ba za a ce bai taimaka ma ɗan uwan shi ba. Mutum ne wanda za mu ce ni da Ramadan a dambe zan iya cewa ƙasa da ni yake, zan iya cewa amma lokaci ya zo dukan mu ɗaya ne. Eh, Ramadan ko da yana damben shi, alhamdulillah, in na zo a game da taimako shi ma yana mun. Kaga dole ne ma yanzu da ya kamata mu taimaka mai, ba taimakon da ya wuce an sa mai ajo mu zo mu tsaya mu yi dambe iya bakin ƙoƙarin mu. Mu ga mun yi dambe, Allah ya ba shi abin da yake nema, an je an yi aure, an shafa fatiha lafiya. Shi ne taimakon namu gaskiya.
Ɗan Yalo, muna godiya.